Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ɗan uwa, za ku ci gaba da sauraron tarihin Maulana Shehu Tijjani Zulqurbi wa Tadani sakhana Allahu min faidin madadihi bi amda'il awani, kashi na 10 insha Allah. Kafin mu je ga gundarin karatun, ɗan uwa, kada ka manta da danna alamar subscribe, ƙararrawar sanarwa, domin samun sababbin karatuttukanmu da shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Sannan ɗan uwa, kada ka manta da danna mana liking. Mun gode.
Ina roƙonka ya Rabbi, ka gafarce ni ya hasbi, ka sani in samu gufrani. Bani na ba ta nau aiki, da uzubu da kauriya usiki, fasu kan ba ta ko aiki, idan an zo awan aiki, ka nauya yana wani zani. Ka gafarce ni ya Rabbi, kaza ummi kaza abi, kaza ahali kaza sahabi, kaza duka mai aiki, ka gafarce ki Rahmani. Ina roƙon ka tsarke ni, da duk komai ya dame ni, a nan duniya ka yafe ni, da aibi na ka kyashe ni, ruwan rama ta mannani, in tsere wuta da haulu duka, da ihu ka za ta himu duka, da hannama har na za duka, da safaru da hawiya duka, in san yarda ka dayyani, idan ka baiwa manzonka, ya tsere duk da bayanka, ka sani ciki na fari duka, arabu ka bani yardarka, a zo ni Shehu Tijjani, ka bani gida a aljanna, in sani farin ciki murna, in sa madara ta aljanna, ka ban mata na aljanna, ka ban yarda ka rabbani, da hurul iru wildanu da kauku da mujilmanu, musan yarda ga rudwanu, akan mu zama fajiranu, da khairul khalqi adnani. Wala ilaha illallah, wala ilaha illallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وفقنا للاعتقاد والتسليم والمحبة في أوليائه ذوي القربات، وجعل الثناء عليهم جالبا لجميع الخيرات. أحمده حمد من علم أن الفضل بيده يؤتيه من يشاء من المخلوقات، والصلاة والسلام على أفضل البريات سيدنا مولانا محمد شفيع الكائنات المرسل رحمة في الأرض والسماوات، وعلى آله الطيبين الطاهرين أولي الأباءات وأصحاب الهداة المهتدين ذوي القربات، ورضي الله تبارك وتعالى عن مولانا الختم أبي البركات ممد الأولياء والأقطاب وساقيهم من الأزل إلى ما ليس له نهايات، مولانا أحمد بن محمد بن سالم أبي المواهب الخفيات والجليات، وعن خليفته وصاحب فيدته ووارثه في جميع ما له من محاسن الصفات، صاحب الفتح والنصر والعلم والفيوضات، شيخ الإسلام برهام النياس كاشف الكربات، ورضي الله تعالى عن شيخي ومولاي أحمد علي أبو الفتوحات والبركات، وعن جميع الخلفاء والنواب والأصحاب ذوي المواهب والضمانات. أما بعد، يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna nan akan ci gaba da maganan da'irori na waliyai waɗanda su ne magadan annabawa ala nabiyina alaihi salatu wassalam. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam yana faɗi, yana cewa al ulama warasatul anbiya'i, malamai su ne magadan annabawa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa innal anbiya'a lam yuwarrisu dinaran wala dirhaman walakinnahum warasul ilma faman akhazahu akhadha bihazzin wafir. Su annabawa ala nabiyina alaihi salatu wassalam ba su barwa al'umma gadan kuɗi ba ko wasu matsabbai, a'a, sun barwa mabiyansu gadan ilimi ne. Duk wanda yi riko da ilimi to shikenan ya yi riko da mafi gwabin gado na annabawa. A jiya mun tsaya akan waɗanda suke su 40 ɗin nan arrajabiyun. To yau kuma za mu faɗi wani sahu Na waliyai waɗanda suke su uku ne a duniya, babu ƙari babu ragi. Yanayinsu yana kama da abdal, wato waɗannan waliyai waɗanda suke su bakwai, halayensu yana kama da juna, amma kuma ba su ba ne. Wanda bai sani ba idan ya ga waɗancan ya ga waɗannan zai ɗauka ɗaya ne, amma ba ɗaya ba ne. Waɗancan su bakwai ne, waɗannan su uku ne. Su ana kiransu ilahiyuna rahmaniyun. Ayatu a cikin Alƙur'ani ita ce wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'an wa tasdiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. صدق الله العظيم.
Waɗannan su ake kira wato ilahiyun rahmaniyun, su ne waɗanda shi Abubakar mijin yawa ke ambatansu. Minhum ilahiyun rahmaniyun salasatun lil budala'i yushbihun fi ba'd al ahwali wa laysu bihim ahabib bihim akrim bi awsafihim. To daga cikin waliyan Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan duka muna sharan fage ne domin a san sahu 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 har mu zo magana akan shugaban su baki ɗaya. A cikin da'irar waliyai akwai waɗansu waliyai su 18. Waɗannan waliyai a kowane zamani akwai su, ba su ƙaruwa ba su raguwa. Idan Allah ta'ala ya karɓi ran guda ɗaya daga ciki, to Allah tabaraka ta'ala zai cike gurbin su da wani daga cikin al'umman musulmi bayan Allah. Waɗannan waliyai wato su ake kira az-zahiruna bi amrillahi an amrillah. Su waɗannan waliyai ayatu a cikin Alƙur'ani ayoyi biyu ne. Aya ta farko shine qulillah thumma zarhum fi khawdihim yal'abun. Aya ta biyu thumma inni da'awtuhum jahara.
بسم الله الرحمن الرحيم. وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Waɗannan waliyai az-zahiruna bi amrillahi an amrillahi, Abu Madyan al-Maghribi yana cikin su, ko kuma Abu Madyan al-Gausu yana daga cikin waɗannan waliyai. Har yana ga wa sahabbansa su waɗannan waliyai duk mabiyinsu za su ce ya bayyanar da baiwar da Allah ya masa. Su ba sa ɓoye komai, duk abin da Allah ya ba su na baiwa suna bayyanarwa, suna kiyaye saban Allah matuƙar kiyayewa. Sannan duk wani abu da ka sani wanda yake zai iya zaburar da wani irin su akan yaba Allah, to za su bayyanar da shi, ko da mutane za su ce da'awa ne ko su ce ko su faɗi duk abin da za su faɗa, su ba su damu ba. Yana ga almajiransa yana ce musu azhiru lin-nasi ma indakum min al-muwafaqati kama yazharuna bil mukhalafati wa azhiru ma a'takum Allahu min ni'amihi.